Guda uku, gobe zai ci gaba, to ya zai yi wajen niyya?
Idan mutum wata larura ta sa ya dakatar da azumi, niyya kawai da zai a zuciyarsa na ci gaba da azuminsa na Ramadan ne. Zai niyyata a zuciyarsa tsakaninsa da Allah ya ci gaba da azuminsa na Ramadan, shikenan. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa.
Malam, mai wannan tambaya tana cewa mijinta ne yake gaya mata kamar da wasa cewa shi ba zai sake haihuwa da ita ba tunda sun haifi 'ya'ya shida. To da ta ɗauki maganan da wasa ne, amma sai ta ga matakan da yake ɗauka yanzu yana cutar da ita. Daga ciki baya shiga ɗakin ta sai kamar ƙarfe 3 duk na dare, da asuba ta yi kuma ya fita, kuma ya koma gun 'yar uwarta kenan. Sa'annan nan yake yini, nan yake hira, nan yake cin abincinsa, baya lura da yau girkinta ne ko ba nata ba, kuma baya damuwa da 'ya'yanta. In ta buƙaci su je anguwa sai ce in za ta je ta je, in ba za ta je ba ta bari. Amma da 'yar uwar ta ce za ta anguwa sai kaga jiki na rawa sun fita. Ta ce kuma yana zuwa wajen karatunka, don Allah kai masa nasiha.
To, idan abin da kika faɗa gaskiya ne, domin naki na ji ban ji nasa ba, kuma a ƙa'ida ta hukunci baka hukunci da labarin ɓangare guda. Ba zan ce abin da kika faɗa daidai ba ne. In daidai ɗin ne abin da kika faɗa, zan ɗauke shi fuska biyu. In daidai ne abin da kika faɗa, to ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san cewa mutumin da yake da auren mace fiye da ɗaya, abin da ake nema daga gare shi shine adalci. Kuma tun farko ma kafin ya auren sai da Allah ta'ala sharɗanta masa adalci ɗin, sannan ne ya ce ya ƙara. In khiftum Allah ta'dilu fawahidatan. In ka kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba in kun yi biyu ko uku ko huɗu, to ka zauna da ƙwaya ɗaya. Amma in kana da mace fiye da ɗaya, wajibi ne ka yi mata adalci. Sannan ki yi ƙoƙari ke kuma ta ɓangaren ki ki gano, tunda kun yi shekaru har kun haifi 'ya'ya shida, yaushe wannan abin ya fara ko meye dalilin faruwarsa. Wataƙila akwai wata matsala daga ɓangaren ki wacce ta haifar da wannan, ko rashin fahimtar juna. Ki yi ƙoƙari ku zauna da shi ki ji meye dalili. In magana haihuwa ce kamar da kika faɗa cewa 'ya'ya shida sun ishe shi daga ɓangaren ki, baya son ƙari, ke kuma kina so ki ta haihuwa, to wannan abu sai ku zauna ku yi shawara tsakaninku, ku tattauna ku ga me yafi maslaha, meye dalilin da baya son ƙarin. Tsoron talauci ne ko ku cikin talaucin ya faɗa, wanda wannan dalilan biyu ba sa sawa ai wannan, ko ku lafiyar ki ce, ko kuma wasu abubuwa ne da za a iya gamsuwa da su, dalili ne na shari'a a iya gamsuwa da shi ku tafi a haka, ko ku ba dalili ne na shari'a ba. Duk waɗannan abubuwa ke ma ki yi la'akari da shi. Saboda haka muna kira gare ku, ku biyun duka ku ji tsoron Allah. In ke wani abu kike wanda ya haifar da wannan abin, ki ƙoƙari ki gyara. In ko ba abin da kike haka kawai ya ɗauka rantsana ya ɗora miki, to ji tsoron Allah, ya san zai gamu da Allah. Kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da mata guda biyu ya karkata zuwa ga ɗaya ke cutar da ɗaya, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya ya ruɓe. Rabi za a raba jikinsa, ido ɗaya zai riɓe kenan, gefen hanci ɗaya rufe, bakin baki ɗaya ruɓe, haka hannu ɗaya ruɓe, kafa ɗaya ta ruɓe, ɓangaren ciki ɗaya, haka za a raba shi biyu, ɗaya ya ruɓe yana zubar da mugunya, ɗaya kuma yana da kyau. To duk wanda ka gani a filin alkiyama in kai ka sha kaga ɓangaren jikinsa ɗaya ya ruɓe, ɗaya kuma mai kyau, to wannan alama ce ta cewa yana da mata biyu ko fiye da biyu yake cutar da ɗaya. Saboda tunda yana zuwa karatu sai ya duba ji in laifinsa ne ya gyara, in kuma laifinki ne ya kaifar da haka, ke ma sai ki ƙoƙari ki gyara, don ba a sauraren hukunci daga ɓangare ɗaya a yanke hukunci.
Malam, mai wannan tambaya, na'am, mai wannan tambaya tana cewa malam, ni ne ita ne ta sha azumin bara, to kuma gashi har azumin bana ya zo bata samu ta biya ba. To shine ta ce yanzu malam menene a kanta? Ta ji suna cewa ta ciyar.
To abin da ake buƙata dai idan mace ta sha azumi lalle ta ƙoƙarin rama shi kafin wani Ramadanin ya kewayo. In kuwa ta bar shi bata rama ba, sai a duba dalilin barin. Idan dalilin na larura ne, har yanzu larura ce wacce ta hana kin azumin ta ci gaba har tsawon wata 11 bata baki dama kin rama ba, to wannan kuma baki da laifi. In kuwa sakaci ne, akwai lokutan ramawa din, kin samu lafiya, kin samu damar kika ki, to wasu malaman sun ce istighfari zaki ta yi bayan Ramadana sai ki rama wancan da ake bin ki bashin.
Wasu kuma suka ce a istighfari kaɗai ba zai isa ba tunda sakaci kike yi, sai kin rama azumin. Duk ranar da zaki rana azumin kuma sai kin bawa talaka kwanon ɗaya na abinci. Wasu malaman, duk wannan malaman sun yi haka ne don su punishment ɗin mutum ya daina wasa da farillan da Allah ya ɗora masa. Saboda haka bayan sallah abin da zaki kawai ki istighfari, sakacin da kika in sakaci ne, ki kuma rama wannan adadin da ake binki kafin wani Ramadan ɗin ya kewayo.
Na'am. Malam, wannan tambaya tana cewa mijinta ne sake ta sati 2 bayan haihuwanta, wai ba za ta idda ba?
Idan aka saki mace bayan haihuwarta, akwai wacce in tana shayarwa ba ta jini, to wannan iddata takan yi tsawo domin sai ta yaye, kuma yaye kan kai wajen shekara 2. To kaga shekara 2 ko ƙasa ko sama, kaga wannan dole sai ta jira har ta gama shayarwar, sannan jini na ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, sannan za ta yi, wato za ta ƙare iddata. Ko kuma a karɓe ɗan, aka karɓe ɗan aka ba wata ta shayar, to in ta daina shayarwar to jinin yana iya zuwa in ba ta shayarwa, sai ya zama ta yi iddata da jini uku in mai da jini ce. Amma abin da ya kamata in saki ɗaya ne, ya kamata a yi ƙoƙari a shirya, domin sakin mai jego da jariri a baya, to ko dai ba mu san dalili ba, amma dai akwai rashin zurfafa wato tunani da kuma rashin hangen nesa da yawa. Saboda haka wanda ya haka ya haƙuri ya mai da matarsa su ci gaba da zama ya fi alheri.
Wannan tambaya yana cewa malam, don Allah ka mana bayani akan mutumin da yake wato karatun lauya. Na ji wasu malamai na cewa wai shaidan zurce ta ce, to don Allah malam a yi mana bayani sosai domin jama'a da yawa na neman bayani akan wannan magana.
Ni kaina ina da lauya ya fi 20. Ni kaɗai na da lauya ya fi 20. Ɗaliban da muka tura su karatun law sun fi 20. Wasu sun gama, wasu suna nan suna yi. Kuma duk tare da su muke aikin da'awa, duk rigimar da ta taso, har ma wani kwamiti muka yi gatan mara gata, wanda muke gabatar da wani program wanda akwai kuma lauyoyi da muke da su waɗanda suke zuwa irin talakan da za a kwacewa gona ko a cuce shi ko a yi kaza. Shi ba karatun ba ne illa, me za ka yi da karatun? Idan mutum gaskiya ce yake da ita za a cuce shi, sai ya zo ya neme ka ka tsaya masa, ka je ka tsaya masa, ka fito masa da haƙƙinsa, ai nan kayi lauyanka ya zo mai amfani. Amma mutum ya kashe wani, ya zo ya gaya ma ni ne na kashe shi, amma na so zan biya ka kaza, an je kotu ka fitar da ni. Sai ce to shikenan. Shi wannan da ya mutu, misali an zo kotu kenan, a yana da wata cuta, binciken da zai fara kenan, in akwai wata cuta a bani kati da irin magungunan da ya sha. A sannan lokacin da ya kashe shi, misali akwai kaza akwai kaza, za a fara duba-duba.
Na'am.
Misali kamar a ce a ɗauki tsintsiya ne a daki kuda guda ɗaya ya mutu, kaga tattaran tsintsiyan nan suna da yawa, ya kamata a yi kaza a yi kaza. Da irin waɗanda ya fara lankwasa ni da juye-juyen da zai bawa mai ƙarya kariya, to wannan shi kansa ya san ba daidai ba, wannan kuma lauyancinsa ya zamo lauyani zuwa wuta.
Na'am.
Tunda yana amfani da iliminsa, yana kange, yana kare makaryata. Hatta yanzu wannan kwamitin namu muna da lauyoyi wanda wata za ta musulunta sai iyayenta su zo su ce ai wai a dokar ƙasa ba dama mace ta canza addini ba ta kai 18 ba. To sai mu kira lauyoyinmu a zo a buga a kotu, su ce dole sai an ba su ita ta koma addinin su. Sai mu ɗauki lauyoyinmu a je a yi ta sakin karan tsaye da abin nan da abin nan, har a kwato mana ita, a dawo mana da ita, a lankwasa a lankwasa, a juya, a saki karan tsaye, a yi abin nan ta ƙasa. Ka gani? To wannan kaga akwai wannan abin nan din. Saboda haka ya dangana ga yadda zaka aiwatar da aikinka, ba abubuwan da zaka karanta ne matsala ba, yadda zaka aiwatar da aikin naka. So idan ka zamo mai kare gaskiya ne, mai taimako, wani talaka ya zo ya gaya ma wani mai ƙarfi ya ƙwace ma gona, ai sai ka zama unsur akaka zaliman aw mazluman. Zaka iya zama lauyan da zai aiwatar da wannan hadisi, ka taimaka dan uwanka in zai zalunci ko za a zalunce shi. Kaga wani mai kuɗi ya je bayan gari ya ƙwace ma wani gona, kuma talaka ne bai da ƙarfi, bai san duniya, bai san yadda ake faɗa ba. Sai ka zo ka ce wa talakan ba ni duk bayanin ka, zan baka dama ka shigar da ƙara kuma zan zo in kare ka. Ka zo aka buga da wannan alhajin ka kare shi, ka kwato gona wannan talakan ka mayar masa. Ai kaga aiki kai a nan. Ko a musulunci kuma ka duba cikin tuhufa akwai aikin lauya. Yanzu wani yana da gaskiya amma yana da fushi. In aka zo aka fara Wai ya aka yi abin ya juya, aka fara jujjuya shi a kotu, sai ya kule ya ki magana. Mawakili kama a ce uba ya yi sata, ya ce ga ɗana na yanke masa hannu a bakaci na, to ba za a yi ba. Amma wajen tattauna shari'a, in ba ka da magana ko kana da in'ina ko kurma ne kai ko ba za a gane ba, za ka iya wakilta wani ya je ya wakilce ka. Akwai wani littafi mai shafi 1800 wanda wani furofesa ɗan ƙasar Tunisia ya rubuta akan wato wannan sana'ar ta lauya. Yana nan na da shi. In ka shirya za ka karanta, sai ka zo da flash ɗinka, ina da shi a cikin kwamfuta ta, sai in samu a cikin flash, sai ka je kai ta karatu. Ya kawo kashe-kashe akan ita wannan sana'a ta almuhama bainar shari'a wal kanun aka yi kira shi. Kasa ana kiransa almuhami. Almuhami shine sunansa da Larabci. To shine Almuhamat bainar shari'a wal kanun sunan littafin kenan. To zaka ga yadda aikin yake, kashe-kashensa, da duk waɗannan su lauyoyinmu waɗanda muka tura su su je su yi da nufin za su taimaki da'awa da musulunci, sai da muka musu wannan littafin muke karantar da su shi, su san ka'idojin, ga ta ɓangaren da za su taimaki kansu da al'umma, ga kuma ta ɓangaren da yake da hatsari, bai da amfani. To sai addu'o'i. Ɗan uwa sun aiko da addu'o'i akan abubuwa da dama. Wannan uwa ne ya ce, to malam, ko da yake mafi yawancin mutane idan suna cikin wadata ba sa bayyanawa, amma idan suka shiga cikin matsala kowa sai ya sani. To ni malam, shekara 2 da suka wuce ana bi na bashin miliyoyin kuɗi. Nakan turo takardar neman taimakon addu'a a wurin wannan tafsir. A halin yanzu dai na biya dukkan bashin da ake bina, kuma na mallaki jari mai yawan gaske, har ma na kai ga fitar da zakka. Na roƙon Allah addu'a, Allah ya sanya albarka a cikin wannan jari nawa. To kun ga da daɗi kenan ko, cewa addu'an da ake Allah ya amsa, har ya yaye masa abin da yake damunsa. To muna jin daɗi mu ma in muka tama addu'a Allah ya yaye maka, ka sanar mana mu ƙara jin daɗi. Ba wai cewa za mu kawo ba, a'a, daɗi za mu ji mu ƙara cewa ashe addu'o'in da muke yi Allah yana amsa, yana amsa. Sannan akwai waɗanda ba su da lafiya iri-iri, muna fatan Allah iyaye musu. Akwai masu neman aiki da masu neman haihuwa da masu neman haddan Qur'ani da 'yan kasuwa da masu sana'o'i daban-daban. Akwai masu neman 'ya'ya, akwai masu neman muhalli yalwatacce, akwai a wanda yake roƙon Allah shi ma ya biya masa bashin da ake bin sa ko ya hore masa ya biya, da waɗanda za su je jaraba da masu intabiyu da sauran bukatu na alkhairi duka. Muna tawassali da sunayen Allah, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.